Duk masu mawaƙa karuwan duniya da mata, har da Jennifer Lopez. Jennifer Lopez da aka sani, shahararriyar mawaƙiya mazinaciya wadda take fitowa ta yi rawa tsirara a stadium, abubuwa da menene duk kana ganin jikinta, take rawan wulaƙanci. Ita aka kirawo Saudiya da sauran irinsu satin kan da ya wuce Musimul Riyad. Babban abin takaici ko ba ma wannan ne takaicin ba, inda za su yi rawar shape ɗin Ka'aba aka yi da komai da komai. Filin da za su yi rawar Ka'aba aka zana exactly, da four corner Ka'aba da bakin Ka'aba, kawai hoton Ka'aba ne aka gina, butun-butun Ka'aba aka gina aka ajiye a wajen. Suka cika mata tsirara, suka rinka zagaya ana rawa ana kiɗa. Har wasu halakakkun malamai wanda suke ɗaure musu gindi, Aidul Ƙarni ya faɗa, yana har yake faɗa, Aidul Ƙarni fa da ka sani, wanda aka sani a da ya shiga kurkuku, ya yi menene kan yaƙa da tabbatar da addini, amma yanzu ya fito ya bi yarima an sha kiɗa. Har shi ne aka hira da shi yake cewa kama kanu qiblatan lis-sala, yanda Saudiya ta zamanto ƙibla ta sallah, asbahu qiblatan lis-thaqafati was-siyaha. Yace yanzu mun zama ƙibla na civilization da buɗe ido. Wato mun haɗa biyu, mun Saudiya ta zama yanzu ƙibla ta sallah, abinda za a fuskanta, kuma ƙibla ta civilization, ta iskanci da sakarcin duniya. Sarahatan, duk da yake akwai malamai da yawa wanda ake azabtarwa, mutanen da aka ɗaure yanzu bila haddi, su Khalid Mishari, su wane ne, ga su nan da yawa ba za su kirgu ba, wanda suka fito suka yaƙi abun, har da limaman harami da suka faɗa cewa nan fujur ne. Amma ta bayu yanzu da yawa da wasu daga cikin Saudiya suke fitowa, ya kamata ma a cire Makka da Madina daga harkar ƙasar Saudiya, ya zama to nan musulmi su haɗu su rinka tafiyar da ita. To kaga da irin wannan duk zaka gane waɗannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa share hanya ake. Inda irin su bin Salman, in Sheikh Zayed na Dubai, da irin su Abdallah na Urdun, da irin wannan na Bahrain, da Sisi a Misira, in waɗannan suke nan, to gara a ce ma Yahudawa ne da Kiristoci suke mulki, dan bambancin su da su kaɗan ne kawai, a suna ne. Kuma suna ta azabtar da musulman duniya, malaman su, malaman da suke kurkuku a Saudiya, magana ce ta wajen mutum 6,000 ihsaiya, manyan malamai da ake azabtar da su. Duk wanda ya magana, in kana so kai ma a yi da kai, to ka fito ka goyi bayan su. Shi yasa zaka ga wasu malaman har halarta suke ana karta da su a irin wannan wajen, wai suna nuna wai ai madaniya ne yanzu, wayewa. Allah ya raba mu da halaka. Allah ya mana maganin su bin Salman, Allah ya mana maganin Ali Sheikh Ali Zayed, Allah ya mana maganin su Sisi, Allah ya mana maganin dukkan waɗannan su Abdallah, Allah ya mana maganin dukkan matsiyatan shugabannin nan da suke kawo musulunci kaskanci, da wajen da aka tsarkake shi da jinanan musulmi, sahabbai da tabi'ai suka kafa addini. Yau an yawon gari wasu suna zo suna yaƙi da addini a wajejen, kuma abu a bayyane duniya tana gani. Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai addini, kuma yana kallon kowa, kuma za su ga ƙarshen su, yadda Allah ya magani dukkan wani azzalimi, kafiri, ɗagiya da shugabancinsa suka zama suka yi mutuwa, mummunan mutuwa, su Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi da sauran da yawa da suka yi irin wannan, su ma haka za su kare da izinin Allah. To alama ta 125 da malam ya kawo mana ita ce fana'u qabilatu Quraish. Yace kabilar Laraba Quraisha za ta ƙare. Akwai lokacin da za a yi wayi gari ga baki ɗaya ƙabilar Qurayshawa za ta ƙare. Ƙabilatu Quraish min al-qaba'il al-arabiyya, Ƙabilar Larabawa suna daga cikin ƙabilun Ƙuraishu, kai tana cikin ƙabilun Larabawa mafi shaharar shugabancin ma ƙabilun Larabawa, domin Ƙuraishawa su ne ƙabilar da tun kafin aiko Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ƙabilar da tafi kowace ƙabila ɗaukaka Ƙuraisha a cikin Larabawa. Kuma ana girmama Ƙuraishawa musamman saboda su ne mazauna ɗakin Allah, wanda tun lokacin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da menene da ya zo aka kafa garin, ake girmama wajen nan. Shi yasa Ƙuraishawa ake ɗaukar su wasu ƙabila ta musamman. Suka ƙara ɗaukaka, suka ƙara